Wa ba'ad, ya ku yan uwa, insha Allah wannan huɗuba za ta yi magana ne akan wasu ayoyi daga cikin Suratul Munafiqun, wayanda Allah subhanahu ta'ala yake muna ainihin wato umarni da wayansu ababe kamar haka. Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa, ya ku wanda suka yi imani, kada dukiyoyinku da ɗiyanku su shagaltar da ku daga ainihin wato barin ambaton Allah. Malamai suka ce shine kada dukiyoyinku da ɗiyanku su shagaltar da ku daga tsaye da sallah. Wayannan salloli guda biyar da Allah subhanahu ta'ala ya wajabta mana, wayanda dukkanin sauran matsaloli ana yi wa wahayi ne a saukar zuwa ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, amma sallah Allah ya umarni a zo da shi, aka zo aka ɗauke shi tare da mala'ika Jibril suka tafi. Ainihin wato Allah subhanahu ta'ala ya ba shi wa'annan salloli har abin da ya faru ya faru. Farkon lamari sallolin nan guda 50 ne, amma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ta komawa ana neman Allah subhanahu ta'ala ya rage su, har sallolin nan aka mai da su guda biyar. To sashen malamai suka ce wayannan sallolin su ne ake magana a nan. Lallai mu tsaye da sallah, mu yi umarni ga ɗiyanmu su tsaye da sallah. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya karantar da a umarci yaro da sallah, a koya mishi ita, a horar da shi da yinta tun yana ɗan shekara 7. Idan ya kai 10 bai yi ta ba, ana iya ladabtar da shi ta hanyar ainihin wato bugu ko bulala ko wani makamancin haka na tsawatawa domin a nuna masa girman sallah. Ya ku bayan Allah, ku sani sallan nan ana koyonta ne, ana sabawa da ita ne tun shekaru ƙanana. A wa'annan shekarun da Annabi ya magana, idan yaro ya yi arziki ya ɗabi'antu da sallah ta zama jiki ne, to kai uba ne baka da wani tsoro insha Allah ta'ala, ta riga ta bi jiki ne, zai saba da ita duk inda yake, ko kana nan ko baka nan, zai ci gaba da tsaye da sallah. Allah ya ce waɗanda ko suka bari dukiyoyinsu da ɗiyansu suka shagaltar da su daga ainihin wato ambaton Allah, waɗanda suka aikata haka nan, Allah ya ce waɗannan su ne hasararru, waɗanda suka lafta hasara duniya da lahira. Allah ka samu cika da imani. Allah subhanahu ta'ala ya ce kuma ku ciyar daga abin da muka azurta ku da shi. Abun nan da kake da ba dubararka bace, ba wayonka ba ne, ba tsananin wayo ne naka ba, Allah ne dai ya ga dama ya baka. Duk abin da kake da shi wanda shi kake tunani ka yi amfani da shi ka samu dukiya, to wani na nan ya fi ka wannan abin. Idan tsananin ƙwarewa ne da sana'a, wani na nan tun ba ya heka ba yake cin kasuwa, amma bai samu abin da kai ka samu ba. Idan ilimi ne, ka yi kaɗan ka buɗe baki ma ka yi magana ta ilimi gaban wani, domin kai ka san ya fi ka ilimi, amma Allah ya baka dukiya. In tsananin sanin duniya ne da shiga da fice, wani na nan har yanzu baka taka kafarsa, baka taka kafa ba inda shi ya taka tashi kafa, amma Allah ya ga dama cikin rabo ne ya baka. To wannan dukiyar da kake da ita ba wani gwajinta ba ne, kuma ba wai yana nuna kafi saura ba ne, ba yana nuna kafi saura daraja da matsayi wurin Allah ba. Kawai dai Allah ya ga dama ne ya baka, kamar yadda yana iya ba kowa. Allah subhanahu ta'ala ya ce to ku ciyar daga abin da muka baku na dukiya. Wanda mu yanzu a Najeriya ba lokacin da ciyarwa ta tsananin muke da tsananin buƙatar ta irin wannan lokaci. Duk wanda adda wani abu da zai iya taimakawa ya ciyar da 'yan uwansa musulmi, ya yi ƙoƙari ya taimaka. An wuce lokacin da za ka yi tunanin ka yi ta ajewa, ka yi ta ajewa, ka yi ta ajewa. Fitar ka taimaka. Bayan Allah suna cikin tsananin tashin hankali, tsananin talauci, wahala ta yi yawa. Su a irin yanzu Taimako yana da matuƙar muhimmanci. Wani yana iya dafa abinci ya bayar da dafaffe, wani yana iya bayar da ɗanyen abinci, wani yana iya bayar da kuɗi ya ce ga ya kai ka tafi ka sayi abin da kake so ka ci. Wayannan ababe na ciyarwa suna da matuƙar muhimmanci sosai sosai. Wannan ma ya kamata gwamnatocinmu na arewacin Najeriya da sauran shugabanni su yi diba zuwa da hali da mutane suke ciki na yunwa, a ƙara yin nazari, a ƙara yin nazari a ga wayannan hanyoyi ya kamata a fito da su domin abinci ya kai hannun talakawa, domin babu shakka mutane suna cikin tsananin wahala, kuma shugabanni haƙƙi ne akan kuna a yi duk abin da za a yi a taimaka ma bayan Allah domin a ga cewa an samu sauƙi na rayuwa. Wannan haƙƙi ne da Allah Subhanahu Ta'ala ya ɗora muku, kuma shugabanni abin zargi ne, abin tambaya ne a kiyama, a gobe kiyama a wurin Allah Subhanahu Ta'ala akan halin da waɗanda suke jagoranta suka shiga ciki. Allah Ubangiji ya ba su iko na saukar da wannan nauyi da amana da Allah ya ɗora musu. Allah ya ce ku yi haka kamin mutuwa ta zo ma ɗaya daga cikinku. Shehin malami, sahabin Manzon Allah ɗan Abbas yake cewa wannan mutane guda biyu, duk lokacin da mutuwa ta zo ɗaukar su, sai sun yi gurin a maishe su domin a ba su dama. Su wane ne waɗannan mutanen guda biyu? Su ne wanda ya ƙi aikin hajji alhali shina da dama shi aikin hajji, ko kuma wanda yake da dukiya ya ƙi yin zakka, ya ƙi yin sadaka, ya ƙi taimako. Yana ji mutane na neman taimako ana wahala, amma ya tattara dukiya ya ɓoye, ya tura wannan miliyoyi wancan banki, ya tura wannan miliyoyi wancan banki, ya tura wasu can banki, ya tura, ya sayi wancan gida, ya sayi wancan plaza. Ba ha gane yana da kuɗi sai an ce ga wani gidan mai za a sayar. Lokacin nan ne zai gwade ainihin wato gwajanta shi gwada shina da kuɗi. Amma masallaci sai ga an yi wata 2 ana ainihin wato roƙo janareta na masallaci mai, kuma shina nan zaune da shi akai kullum shina sauraron liman na ta ainihin wato daga murya, a taimaka janaretan mu, a taimaka a sai muna dadduma, a taimaka masallaci na son gyaran kaza, amma babu ruwa nai. Me yake so? Sai an ce ga wani abu wanda zai samu riba. Me yake so? Yanzu an kai da gero, bare ya auni gero a yi ainihin wato mota biyu, mota uku na gero a aji, sai ya ƙara tsada, mutane sun matsu, kuma sai ya ƙara sa mutane cikin matsala. Anya ko kana da cikakken imani? Anya kana tausayin mutanenka? Wannan ba daidai ba ne. Muna addu'a Allah Ubangiji ya baiwa masu irin wannan hali ainihin wato iko na gyarawa. Mu ma kurakurai da muke duka, Allah Ubangiji kai mana arziki mu gyara kamin mutuwa ta zo muna. To ba wani wanda ke da irin wannan ɗabi'a face ranar mutuwarsa sai ya yi guri, ya yi fata, ya yi roƙo a ɗaga mishi ƙafa a maishe shi duniya domin ya gyara. Ya ku bayan Allah, wannan mutuwa da Allah Subhanahu Ta'ala ya ambata a wannan aya, mutuwar nan fa gaskiya ce, dukkaninmu za mu mutu. Ya kai bawan Allah, ya ke boyar Allah, shin muna tambayar kanmu cewa yaushe ne za mu mutu? Kowane musulmi, kowane baligi mai hankali, yana da kyau ka sanya wannan a cikin tsarinka. Tunda ka yadda, tunda kin yadda, tunda duk mun yadda cewa za mu mutu, ta yaushe ne za mu mutu? A ina za mu mutu? Ya mutuwar za ta zo muna? Idan mun mutu, menene za mu je mu tarar gobe kiyama? Wayannan tambayoyi suna da matuƙar muhimmanci. Ya kai matashi, ya ke matashiya, kada ƙarancin shekaru ya ruɗe ka, kada ƙarancin shekaru ya ruɗe ki, mu riƙa ganin wai muna da lokaci har yanzu, ai ga wani nan da wani da wani duka yayannina ne. Wallahi ba ruwan mutuwa da wannan tsarin. Mutuwa ba akan wannan tsari take ba. Kowane lokaci kana iya faɗuwa ka mutu. Kana cikin kakakka ta ƙarhi, ƙarhi ya kawo maka, sai ka faɗi ka mutu. Ka gani a unguwarku wani matashi dan uwanka ya mutu. Idan ka mutu ba kai ne farko ba. Kin gani a unguwarku wata matashiya yarinya budurwa ta mutu. Idan kika mutu ba ke ce ta farko ba, kuma ba kai ne ba ke ce ta ƙarshe ba. Kada lafiya ta yaudare ka, kada lafiya ta yaudare ki, kada lafiya ta yaudare mu. Kana ganin a'a, lafiya ta lau, Wallahi lafiya bata amfani mai ƙararren kwana ba. Muna gani yadda mutuwa take girbe mutane, tana sanya su ainihin wato kaburka ba tare da ainihin wato ba da wani gargaɗi ba. Mu yi tanadi, mu yi gaggawa domin gyara halayenmu kamin wannan mutuwa ta zo muna. Babu shakka dukkaninmu za mu mutu. Babban abin da yake gabanmu shine mu yi guzuri, mu yi tanadi, mu kyautata ayyukanmu, mu kyautata tsakaninmu da Allah subhanahu wataala kamin wannan mutuwa ta zo muna. Allah ka sa mu mu cika da imani ranar mutuwanmu. Bayan ka wayanda ka anshe abinka daga cikinmu, Allah ka yahe musu. Shine Allah subhanahu wataala yake faɗin, sai ka je yana faɗin kaitonsa, ina ma Allah subhanahu wataala zai masa lamuni, a ɗan ɗaga masa kafa, a ƙara masa lokaci zuwa wani ajali ɗan kaɗan, domin me zai ainihin wato gasgata kuma ya gyara ya dawo cikin mutane salihai. Lokacin da mutum yake wannan kuka, mai sha ta riga ta sha, domin me shi ajali idan ya cika magana ta ƙare. To mu yi amfani da damar mu ta muna da rayuwa, mu yi amfani da damar mu ta muna da rayuwa domin mu gyara ainihin wato gobenmu. A addinin Musulunci Allah subhanahu ta'ala ya yi muna ni'ima. Da za ka shekara 40 kana ɓanna, ka lalata abubuwa, amma ka yi arziki baka mutu ba, to kana da dama a rana ɗaya, a lokaci ɗaya, a sa'a ɗaya, duk wancan zunubin da ka shekara 40 kana yi, sai ka dawo ka tuba, ka yi taubatun nasuha, ka yi nadama. Muna kyautar zaton Allah subhanahu ta'ala zai karɓi tubanka ya yahi maka, domin Allah ya kasance mai gafara ne, mai rahama ne, yana gafarta dukkanin zunubai. Muna roƙonka Allah ka yi mana gafara zunubanmu, manya manyan su da ƙananan su. Allah ya ce lallai ku sani Allah subhanahu ta'ala bai ainihin wato jinkirta ma wata rayuwa idan ajalinta ya zo. Lokaci na yi na mutuwa, ba za a ƙara maka daidai da minti ɗaya ba, ba za a ƙara maka daidai da second ɗaya ba. Lokaci na yi, rayuwarka za ta aje. Duk kowa ke son ka, in ranar mutuwa ka ta zo, wallahi ranar nan sai ka mutu. Duk yadda kake da amfani, duk yadda kake da muhimmanci a cikin al'umma, wallahi in mutuwarka ta zo, waɗannan al'umma ba su iya tare maka mutuwarka. Za ka koma wurin Allah subhanahu wa ta'ala. So mai hankali daga cikin mutane shine wanda yake gyaran kwanciyarsa ta kabari kamin ya mutu. Allah Ubangiji ka ba mu ikon gyara ainihin wato kaburkan mu kamin a sanya mu cikin kaburkan mu, ya Allah. Ba da jimawa ba na ga wani bawan Allah daga cikin shehunai malamanmu a Najeriya, a irin wannan rana ta Juma'a ya fito masallaci, sai wani daga cikin masu surutu na neman abin duniya yana roƙon malam, yana ta biyan malam, yana neman malam ya bashi wani abu. Sai yake faɗin, "Malam, Allah shi isa maka ranar mutuwarka." Cikin maganganu ne sai ya sanyo maganar mutuwa. Sai wani daga cikin almajiran malam sai yake cewa, "Ba mu je mu gani ba, Allah ya tsare." Sai wannan maruƙe ce, "Baka da hankali, annabi ma ya mutu balle malam." Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Annabi ma yayi wafati sallallahu alaihi wasallam balle malam. Sai wannan ɗalibin bai sake cewa koyi, magana ta ƙare. Zaman ka salihi ba shine zai sa mutuwa ta bakka ba. Muhallin shahid, duk yadda ka bi Allah, ranar mutuwa ka za a ce, "A ai yana da sauran lokaci, a bari ya yi qiyamul laili, a bari ya yi Ramadan na wani." A'a, shikenan. Duk yadda ka yi fajirci, in mutuwa ka ta zo, ranar nan zaka mutu. So mu yi ƙoƙari mu yi amfani da dama da muke da ita ta rayuwa domin mu gyara ainihin wato kiyamanmu. Rayuwar kiyama, rayuwa ta mutum idan ya shiga aljanna ko ya shiga wuta, rayuwa ce dawwamamma. A nan ne za a yi business ɗin, nan ne za a yi abin da za a yi, kuma a nan rayuwar ba ta da yawa. Koli shekara 1 zuwa 60, 1 zuwa 70, kalilan kake ji an ce sun haura 70, sun kai 80, 90, 100, yan kalilan ne. To amma can zaman yake wanda dawwammamin zama ne bai da iyaka. Kaga ashe muna da aiki jajawar gabanmu, domin me? A nan za mu yi tsarin wancan zaman. Allah Ubangiji ya ba mu iko. Babbar matsalar shine Allah subhanahu ta'ala ya ci gaba da yi muna bayani inda matsalar take shine Allah zai ba mu labari akan ababen da muka kasance muna aikatawa. Ba wani abu wanda ka aikata face an rubuta shi, za a zo da shi gobe Kiyama gaban Allah a rubuce. Wannan nan ne matsalar take, akwai hisabi, za a yi mun hisabi. Saboda haka ya kai ɗan social media mai shiga ga media ya yi rubutu, ya yi ƙazahi, ya yi shari, ya yi duk abin da zai yi, to ka sani gaban Allah wannan abin da ka rubuta sai ka tashi gaban Allah ka kare shi, sai Allah maka hisabi a kai ne. Ya kai mai shiga gidan rediyo ka yi maganganu yadda ka ga dama, to ka sani ba wata magana ƙwaya ɗaya da ka yi fati sai an yi hisabin ta gaban Allah gobe. Za a zo da kai ka kare waɗannan maganganun da ka yi. Ba wani abu da ka gani, ba wani abu da ka ji, ba wani abu da ka aikata face sai an maka hisabi a kai ne. Allah Ubangiji ya ba mu iko na aikata ayyuka na alkhairi. Me yasa? Saboda hisabin nan da za a yi mana gobe kiyama. Lalle muna buƙatar mu yi waiwaye, mu yi diba zuwa ga ayyukanmu, inda kurakurai suke mu gyara. Allah Ubangiji ya ba mu iko na gyara ainihin wato kurakuranmu, manya-manyan su da ƙananan su. Allah Ubangiji ya taimake mu, ya taimake shugabanninmu, ya ɗora su akan hanya ko kuma hanyoyi na kawo maslaha da sauƙi da ci gaba a cikin ainihin wato wannan ƙasa tamu ta Najeriya. Gwamnoninmu da shugabanninmu baki ɗaya, tun daga shugaban ƙasa har ƙasa, Allah Ubangiji ya cusa tausayi da rahama a cikin zukatansu, su wayoyi talakawan Najeriya. Matsalar tsaro ɗin nan a gami za a yi a kawo ta. Abin ya kai inda ya kai, abin ya yi yawa ƙwarai da gaske. Yau kwana 3 ina magana a wani masallaci, bayan an sallama sallah nake ce ma bayan Allah da Allah na miƙe ne domin in nemi alfarma ta addu'a wurinsu, kamar yadda ku yanzu nake nema wannan alfarma ta addu'a. Daga cikin 'yan uwana akwai wani da aka ce ma Abdullahi, wanda yana Kaduna. Barayin nan suka shiga har gidan shi, suka ɗauke matar shi da ɗiyansa biyar. Daga cikin ɗiyan nasa biyar akwai ƙarami wanda jariri ne. Shi uban suka halbe shi ya hwaɗe, wanda ina ganin in ba jiya ba zuwa yau, yanzu na magana da muke yana asibiti babu lafiya. An yi magana da su me za a ba su, suka ce sai an ba su naira miliyan 150. Wannan bawan Allah talaka mai neman abin da ya ci, mai tuhin asiri irin nashi, mu sanya shi cikin addu'a. Allah Ubangiji ya mishi mafita, Allah Ubangiji ya ba shi lafiya, iyalinsa da accan Allah Ubangiji ya zama gatansu, Allah ya kuɓutar da su. Wayannan 'yan ta'adda kuma Allah shi muna maganin su. Shi ne wannan malamin namu sai ya ce to shi ma tun da na yi magana zai yi magana. Ya ce Allah yana baran addu'a, barayi sun ainihin wato shiga garinsu a nan Isa, sun halbi mutum biyu. Ya ce gudan yanzu haka shi ya mutu, gudan sun halbe shi ga ciki, kayan ciki ne, tumbi ne gaba ɗaya waje suke, bullet ya tarwatsa ciki ne. Ya ce amma har yanzu ga shekaran da yake ba labari bai mutu ba. Kuma sun ɗauke mutum 18 mutanen garin su sun wuce da su, daga ciki akwai har da na'ibin limamin jama'a su. Muna addu'a Allah Ubangiji ya musu magani. To wayannan matsaloli idan ka leko nan Sokoto ga sunan, idan ka yi Zamfara ga sunan, in ka yi Katsina ga sunan, in ka yi Kaduna ga sunan, hanyoyin mu babu kyawu. Allah ka tausaya muna, Allah ka tausaya muna, Allah ka tausaya muna. Wayanda duk suke hannun wayannan miyagun mutane, Allah ka kuɓutar da su. Wayannan azzaluman mutane, Allah ka san su, ka san maɓoyarsu, ka san masu taimaka musu da kuɗi, ka san masu taimaka musu da makami, ka san masu taimaka musu da bayanai. Allah dukkanin su ka haɗa su, Allah ka yi muna maganin su, Allah ka isa muna gare su, Allah ka sa mu cika da imani. Ibadallah, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabiyyi ya ayyuhallazina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma rabbana innana sami'na munadiyan yunadina al-iman an aminu bi rabbikum fa amanna. Rabbana faghfir lana dhunubana wa kaffir anna sayyi'atina wa tawaffana ma'al abrar. ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا.
اللهم اغفر لنا ما قدمنا وما أخرنا وما أسررنا وما أعلنا وما أنت أعلم به منا. اللهم اغفر لإخواننا الذين سبقونا بالإيمان. اللهم اغفر لهم وارحمهم وارحمنا بعدهم برحمتك يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم يذكركم، واشكروه يزدكم، واستغفروه يغفر لكم، واتقوه يجعل لكم من أمركم مخرجا. وإلى صلاتكم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. الحمد لله الذي خلق السماوات والأرض وما بينهما في ستة أيام ثم استوى على العرش. الحمد لله الذي بعث في كل أمة رسولا أن اعبدوا الله واجتنبوا الطاغوت. الحمد لله الذي أنزل من السماء ماء فأحيا به الأرض من بعد موتها. الحمد لله الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله. أما بعد، أيها المسلمون، خطبتنا اليوم من سورة المنافقون. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا لا تلهكم أموالكم ولا أولادكم عن ذكر الله، ومن يفعل ذلك فأولئك هم الخاسرون. وأنفقوا مما رزقناكم من قبل أن يأتي أحدكم الموت فيقول رب لولا أخرتني إلى أجل قريب فأصدق وأكن من الصالحين. ولن يؤخر الله نفسا إذا جاء أجلها، والله خبير بما تعملون. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب، فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم.